Billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma ‘yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, an ji mu shiru kwana biyu. A wasu ‘yan uwa suna tambayan mu ko da wata matsala ne. A'a, wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan kuma kuna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau ‘yan uwa, da izinin Allah ga mu ɗauke da maganin ƙarfi a wanda insha Allahu ta'ala idan aka yi amfani da shi, kamar yadda ‘yan uwa suke ta tambayan maganin ƙarfe sahihi, to insha Allahu wannan aka yi amfani da shi za a cimma nasara akan kowane ƙarfe. Wallahi idan ƙarfe, farin ƙarfe, baƙin ƙarfe, kowane kala ne, wallahi ƙarfe ko na tsafi ne, wallahi ba zai iya taɓa jikinka ba, bai isa ya fasa ka ba. Kuma wallahi wannan sirri, ‘yan uwa, dai ba a cewa komai da wannan sirri sai wanda ya yi kuma ya gani, kuma bai da wahalan haɗawa, cikin lokaci guda a gidanka ma kana iya haɗa shi. Saboda haka ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna alamar subscribing, ka taimaka ka yi liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan bayan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka taimaka ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, shi wannan maganin ƙarfi, sakamakon yanayin da muke ciki da kuma 'yan uwan da suke inda ake tashin hankali, kamar irin birni haka da sauransu, inda za ka ji wata hanya an ce ba a shiga, sai dai kawai kana nan zaune kana tafiyanka, za ka ga mutum ya zaro wuƙa yana ƙoƙarin ya soka ma ita, ya ce ka bashi ka caje kanka, sannan kuma ya anshi abin da ke hannunka. To da 'yan uwan da suke cikin wannan matsala, wanda ake ma da wanda aka ma da wanda ma ba a ma ba, to wallahi yau ƙaryan mutum ta ƙare. Wallahi yau ƙaryan mutum ta ƙare. Mutum ya daɓa ma wuƙa ya ga ta ƙi shiga, ya soke ka ta ƙi shiga, ya yanke ka ta ƙi yi, to nunan hankalin shi zai tashi gare ka. Saboda haka 'yan uwa, shi tsari yana da kyau. Idan baka nemi tsari ba, to wata rana sai wani ya zo ya halaka ka a banza a wofi. Ko mutum bai kashe ka ba, idan ya ma lahani, to ka ga an rage ka. Saboda haka 'yan uwa, a tashi da dafa'i da kuma neman tsari insha Allahu ta'ala. To ga 'yan uwan da suke cikin wannan matsala, ko wanda yake so ya kare kanshi daga ƙarfe, to yau insha Allahu ta'ala an zo ƙarshe insha Allahu. To yadda ake yi wannan sirri, mu je cikin bayani kamar haka. Da fari za ka bari ranar Lahadi tun da sassafe kafin rana ta fara fitowa, za ka je wajen iccen tumfafiya, amma kada ka je da ƙarfe a jikinka. Hula anini, hula idan akwai ƙarfe a ciki, ko maɓalli ko takalmi suna ɗauke da ƙarfe a ciki, to kada ka yi amfani da su. Kawai ka sa takalminka na roba, ka sa kayanka na roba, ko kana da kaya waɗanda ba na roba ba, waɗanda dai ka san ba ƙarfe a ciki. Aljihunka menene, ba dai ka tare da ƙarfe. Idan ma kana tare da waya ne, to ka bar ta a gida. Ɗan uwa, sai ka je wajen iccen tumfafiya, huren nan nata za ka cire shi da yawa. Idan ka cire shi da yawa, za ka zo ka da shi. Idan ka zo ka da shi, sai ka ɗauki shi wannan furen, ka zo ka shanya shi a inuwa ya bushe. To amma kada ka kuskura ka bari wani ƙarfe ya taɓa shi. Haka gama dakanka, haka yi komai, ya kasance dai ƙarfe bai taɓa shi ba. Sai ka je ka sayo sabuwar ƙwarya. To kullum za ka samu nono mai kyau. Idan ka samu nono mai kyau, sai ka kama shan wannan maganin har ya ƙare.
To wallahi idan ka shanye wannan magani, ba ƙarfe a wannan duniya ko na tsafi ne, wallahi bai isa ya taɓa ka ba. Eh, insha Allahu ta'ala, wannan ƙarfe ko na tsafi ne, wallahi bai isa ya fuda ka ba. Eh, saboda haka wannan yana da mahimmanci gaske, insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, sai a dage a yi amfani da shi. Ko baka cikin matsala, ko garinku ba a tashin hankali, ka yi domin kariya, ana gudun wata rana. Saboda haka yan uwa, a shi wannan maganin ƙarfe sahihi ingantacce mun ba ku shi, kuma ga neman izini ga wannan sirri, sai ya danna like a wannan bidiyo, sai ya sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka insha Allahu ta'ala, a yan uwa, za mu na kawo muku sirrika manya-manya da izinin Allah a cikin wannan sati. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da manya-manyan sirrika da izinin Allah da yardan Allah. Saboda haka yan uwa, kada a manta da danna liking, kada a manta da subscribing, kada a manta da yin sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Masu kuma neman ƙarin bayani a kan wani sirri ko wata tambaya, sai su muna magana ta WhatsApp ko su muna comment. Sannan kuma yan uwa da suke kiran mu, muna ba su haƙuri sakamakon a mutane aiki ya yi yawa kuma mutum ba guda ba. To saboda haka sai a yi haƙuri a muna magana ta WhatsApp. Idan ma ka mana magana baka ga mun mayan ma ba, to don Allah sai ka yi haƙuri ka ƙara tambaya.